5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Dakarun Najeriya sun halaka tarin 'yan ta'adda a jihohin Kebbi da Borno ƙarƙashin ayyukan rundunoni na musamman da gwamnatin ƙasar ta samar. Masana tarihi a jami'ar Chicago ta Amurka sun gano wani nau'in halittar dinosaur da aka yi amannar cewa ya rayu sama da shekara miliyan 95 a Sahara Jamhuriyar Nijar. An shiga rudani da fargaba a birane daban-daban Mexico bayan jami'an tsaro su yi nasara hallaka gawurtaccen ɗan safarar ƙwayoyin nan da ake kira da El Mencho. To ga labaran yadda suke. Bangarori daban-daban a Najeriya na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan zaɓukan cika gurbi da aka yi a jihohin Kano da Rivers da kuma Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Ɗaya daga cikin matsalolin da aka fuskanta yayin zaɓukan na cika gurbi dai shine rashin fitar jama'a domin kada kur'unsu. Lamarin da waɗanda suka sa ido kan zaɓukan, ciki har da ƙungiyar CISLAC, suka koka a kai. Kan haka ne muka tattauna da shugaban ƙungiyar ta CISLAC, Awwal Musa Rafsanjani, ga kuma abin da yake cewa.
Tonan zaɓe da ya gudana a ranar Asabar a Abuja, Rivers da jihar Kano ya nuna mana kan cewa in Najeriya ba sa jin daɗin yadda ake tafiyar da harkar zaɓe da demokuraɗiyya a Najeriya, saboda suna ganin rintan alhaki ake da fin ƙarfi, dangwale da magudi. Saboda haka ba su yadda ko kuma ba su amince da yadda ake tafi da harkar zaɓe a Najeriya ba. Shi isa suka ƙi fitowa, kuma sun ga yadda ake wato amfani da ƙarfin tuwo a yi wa wasu 'yan takarar gata. Saboda haka da dama mutane ba sa fitowa su zaɓen, saboda ba su yadda cewa ma in sun kaɗa zaɓen nan ƙuri'unsu za su yi amfani ba, ko kuma za a yadda a ba wanda ya ci zaɓe ko kuma ta ci zaɓe. Saboda haka sun yi bara'a da zaɓen, kuma wannan ina ɗaya daga cikin alamu na rashin wato amincewa da shugabanni da kuma musamman ita hukumar zaɓe.
Awal Musa Rafsanjani kenan na ƙungiyar CISLAC. To ministan sufurin Najeriya Festus Keyamo ya cicciki jam'iyyun adawar ƙasar kan martanin da suke ci gaba da mayarwa game da sakamakon zaɓen cika gurbi na ƙananan hukumomi da aka yi a birnin Abuja, yana mai zargin su da kawo cikas ga shirin tattara sakamakon. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Festus ya yi watsi da zarge-zargen 'yan adawan, inda ya danganta su da marasa tushe balle makama kuma waɗanda suka wuce gona da iri. Dakarun sojojin Najeriya da ake aiki ƙarƙashin runduna ta musamman mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yammacin ƙasar, wato Fansar Yamma, su yi nasarar kashe taron 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Kebbi a daidai lokacin da 'yan ta'addan suka shirya kai wani hari a jihar. Ka misali ya haɗa mana wannan rahoto.
Masanin harkokin tsaron yankin tafkin Chadi Zagazola Makama da ke sanar da wannan nasara da dakarun sojin Najeriya suka samu a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce tun da farko 'yan ta'addan sun ɗauki azamar kai wannan hari ne a wata kasuwar ƙauye a safiyar jiya Lahadi da ke garin Daɗin Kowa a jihar Kebbi, amma kuma sojojin Najeriya suka yi musu tara-tara tare da kashe da dama daga cikinsu. Makama ya bayyana cewar da farko 'yan ta'addan Lakurawa sun toshe hanyoyi da nufin zagaye yankin da suke son kaiwa harin gabanin juyewar lamarin zuwa kansu. A wani labarin kuwa, rundunar Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a shiya arewa maso gabashin Najeriya ita ma ta samu nasarar daƙile harin da 'yan ta'adda suka shirya kaiwa garuruwan Limankara da kuma Kukawa a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar, ya ce sun samu nasarar kashe 15 daga cikin 'yan ta'addan da kuma kwato bindiga kera AK-47 guda 13 tare da tarin albarusai.
To 'yan bindiga sun sa harajin miliyan 100 ga malaman da ke son yin wa'azi a jihar Kebbi. Al'umma sun shiga tashin hankali a garin Utono na karamar hukumar Ngaski da ke jihar ta Kebbi, guda daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin tsaro, bayan samun umarnin biyan wannan kuɗin gabanin gudanar da wa'azi ko kuma tafsiri cikin watan azumin Ramadan. Wasikar 'yan bindigan ta yi gargaɗin fuskantar hukunci ga duk waɗanda suka bijirewa biyan harajin.
To ƙasar India ta kori 'yan Najeriya 2,356 daga ƙasar tsakanin shekarar 2019 zuwa 2024, adadin da ya linka har sau huɗu idan aka kwatanta da na shekarar 2021 da ta gabata, kamar yadda jaridar Punch da ake wallafa ta a Najeriya ta rawaito. Da wannan Najeriya ta kasance ƙasa da ke kan gaba a jerin waɗanda India ta fi dawo da al'ummarsu zuwa gida a 'yan tsakanin nan. To idan muka leƙa ƙasar Kamaru, can ma batun tsaron ne ya fi ɗaukar hankali, inda mayaƙan Boko Haram suka zafafa kai hare-hare a lardin arewa mai nisa da ke da iyaka da Najeriya da Chadi, inda a cikin mako guda suka kai hare-hare har sau takwas. Na baya bayan nan shine wanda maharan suka kai wani sansanin sojin Kamaru a ƙaramar hukumar Hile Halifa, harin da ya sanadiyar mutuwar maharan shida tare da kashe jami'an tsaro da kuma jikkata wasu. Wakilinmu Larwani Shehu Usman ya haɗa mana wannan rahoto.
A yammacin Juma'a ne wasu da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne suka kai wani mummunan hari kan sansanin jami'an tsaron ƙasar da ke Bargaram a ƙaramar hukumar Eli Alifa da ke lardin arewa mai nisa. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron da suka yi artabu da maharam da ya nemi na sakaye sunan shi ya ce.
Daidai ƙarfe 1 na dare muka ji harbe-harbe, muka mai da martani. Mun ɗauki kusan mintuna 45 muna ba ta kashi. Mun yi nasarar kashe da dama har da 'yan ƙasar waje a ciki. Biyar daga cikin sojojinmu da suka samu rauni suna kwance a asibitin Mada.
Muhammad Isa shine shugaban ƙaramar hukumar, ya kuma tabbatar min da harin.
'Yan ta'addan sun kawo mana hari, an yi ɗauki ba daɗi da jami'an tsaro. Allah ya ba ma jami'an tsaron mu sa'a suka kashe shida daga ciki, sun kama biyar har da wasu da muke kyautata zaton 'yan ƙasar Pakistan ne. Sauran bayani ba zai yiwu gaya ma ta waya ba.
Koya masana tsaro irin su Professor Justin ke kallon lamarin?
Kaga karuwa hare-haren 'yan ta'addan nan na da nasaba da matsin lambar da suke samu daga Najeriya da Nijar da Chadi, saboda wannan yankin na tafkin Chadi na da faɗi sosai. In kamar bata ɗauki matakai ba, za ta fuskanci hare-hare.
La zone choisie, contrairement à Boko Haram.
Martanin da dakarun tsaron Kamaru suka yi ya yi sanadin kashe maharan shida daga ciki har da 'yan ƙasar Pakistan, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To sai jamhuriyar Nijar, inda wata tawagar ƙwararru a ɓangaren kimiyya ta yi nasarar gano ƙasusuwan halittar dinosaur a jamhuriyar ta Nijar da aka bayyana nau'inta da Spinosaurus mirabilis, guda cikin halittu da suka ɓace a ban ƙasa, wanda kuma aka yi ittifaƙin ta rayu shekaru miliyan 95 da suka gabata. Bayanai da masana suka bayar game da wannan halittar sun ce tana da tsayin da ya kai kusan mita 12, kwatankwacin kafa 40, yayin da nauyinta ya kai ton 5 zuwa 7. An dai gudanar da bincike ne tare da gano wannan halittar da ta ɓace a ban ƙasa a yankin Jangbebi mai dazuzzuka da kuma koguna a shekaru da dama da suka gabata. To Chadi ta sanar da rufe iyakarta da Sudan ta ɓangaren gabashi a wannan Litinin bayan mummunan faɗan da aka gwabza a ƙarshen mako, inda sojojin ƙasar biyar suka rasa rayukansu, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaida ma kamfanin dillancin labarai na Reuters. To shugaban hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya buƙaci taimakon ƙasa da ƙasa dangane da muyacin halin da dubban mutane ke ciki a Sudan ta Kudu, inda ya shafe kwanaki 3 yana ziyara a wasu sassan ƙasar. Fletcher ya fara ziyara ne tun daga Juma'ar da ta gabata domin tantance illar da rikicin baya-bayan nan ya yi bayan raba mutane kusan 300,000 da muhallansu. Gadi kaɗan daga cikin jawabinsa.
Duk wanda na gana da shi ya rasa makusancinsa. Akwai matar da na tattauna da ita wadda ba yadda ta iya sai da ta goyi ɗanta mai shekaru 19 da ke fama da cutar mutuwar ɓarin jiki tun daga garinsu har zuwa nan, domin an kashe dukkanin iyalanta. Na ga iyaye mata da kowannensu ke shayar da akalla jarirai guda biyu waɗanda ba nasu ba. Yanzu haka wannan al'umma na fuskantar tashin hankali da cin zali, yayin da a lokaci guda suke nuna juriya. Abin da suke tambayar kansu shine yaushe tallafi zai zo. Ɗaya daga cikin dalilan zuwa na shine tabbatar da cewa jami'an jin ƙai na gudanar da ayyukansu ba tare da fargaba ba a ko'ina, sai kuma uwa uba dakatar da wannan rikici.
Tom Fletcher ke na babban jami'in ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya. To ƙungiyar kare hakkin ɗan Adam ta HRC Ta ce Masar ta tsare aƙalla 'yan gudun hijirar Eritrea sama da 3,000, kuma daga ciki wasu na fuskantar azabtarwa da cin zarafi ta hanyar neman yin lalata da su. Zainab Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoto.
Rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta HRCE ta fitar na cewa tun daga ranar 10 ga watan Janairun shekarar nan ƙasar Masar ta tsare sama da 'yan gudun hijirar Eritrea 3,000. Rahoton ya kuma bayyana samun shaidu da hotuna da dama da ke nuna tarin mutanen da aka azabtar ta hanyar duka da ƙona su da ruwan zafi ko kuma wasu sinadarai masu ɗauke da guba, baya ga cin zarafin matan ta hanyar neman yin lalata da su. Akwai dai yiwuwar cewa an dawo da wasu 'yan gudun hijirar Eritrea gida duk da tantance su ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ke ba su kariya daga matakin mayar da su gida bisa dole ko kama su ko kuma tsare su ba bisa ka'ida ba. Har ila yau dai bayanai na cewa wasu ƙananan yara biyu sun rasa rayukansu bayan tsare mahaifiyarsu da aka yi. Tuni dai ƙungiyar ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaggauta shiga tsakani don daƙile mayar da 'yan gudun hijirar gida bisa dole tare da tabbatar da Masar ta mutunta dokar ƙasa da ƙasa. HRCE ta ce an tsare fursunoni sama da 10,000 a Eritrea ba tare da yi musu shari'a ba.
To an samu ɓarkewar ƙazamin faɗa tsakanin mayaƙan Twirwaneho da mayaƙan AFC M23 da Ruwan da ke mara baya a kudancin Kivu a ƙarshen makon da muka yi bankwana. An gwabza faɗin ne a kimanin kilomita 100 daga gabashin garin Baraka. Majiyoyi daga yankin sun shaida jin karan harbe-harbe, abin da ya cilasta dubban mutane tserewa mahallinsu. Galibin waɗanda suka guje wa rikicin sun samu kansu a cikin mawuyacin halin rayuwa. To an shiga tashin hankali a birane da dama na Mexico bayan sojoji suka sanar da kisan gawurtaccen ɗan safarar ƙwayoyin nan da ke jagorantar gungun ɓata gari na CNG ko kuma Jalisco New Generation Cartel, wato Nemesio Ruben Oseguera Cervantes, wanda aka fi sani da El Mencho. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Tuni aka kulle tarin makarantu baya ga dakatar da wasannin ƙwallon kafar da aka tsara gudanarwa a yau Litinin, yayin da gwamnatocin ƙasashe da ma gwamnatin ƙasar ta Mexico da kanta suka umarci al'ummominsu da su kauce wa fita saboda fargabar tsanantar rikici a sassan ƙasar bayan kisan na El Mencho. Tun farko ma'aikatar tsaron Mexico ce ta fitar da sanarwar sumaman da dakarunta suka kai kan maɓoyar ta El Mencho a jiya Lahadi. Mutuwar ta El Mencho tare da manyan yaran shi huɗu ya tashi hankalin jama'a a sassan Mexico baya da yaran gungun na CJNG suka bazu tituna a jihohin ƙasar 20 suna kone-kone tare da hare-hare kan mai uwa da wabi. Gungun na CJNG ita ce tawagar ɓata garin mafi bunƙasa cikin sauri da ke aikin safarar mugun ƙwayoyi irin fentanyl da methamphetamine da kuma hodar Iblis zuwa Amurka tare da kai hare-hare kan jami'an da ke yaƙi da safarar ta miyagun ƙwayoyi. A jawabin da ta gabatar, shugaba Claudia Sheinbaum ta roƙi jama'a su kwantar da hankalinsu bayan da ta ce jami'an tsaro sun janye shingaye fiye da 250 da ke kan titunan birane da yaran na El Mencho suka dasa.
To wani babban jami'i a gwamnatin Pakistan ya tabbatar cewa dakarun ƙasar sun halaka mayaka akalla 70 a hare-hare ta sama da suka kai kan iyakar ƙasar da Afghanistan. Ikirarin da gwamnatin Kabul ta yi watsi da shi. Azantawar shi da gidan talabijin na Geo News, mataimakin ministan cikin gidan Pakistan Talal Chaudhry ya ce adadin 'yan bindiga da aka kashe ya doshi 80 ba tare da yin ƙarin bayani ba. Fursunonin siyasa sama da 200 da ake tsare da su a gidajen yarin Venezuela sun bayyana shiga yajin kin cin abinci don nuna fushi kan kin saka sunayensu a jerin waɗanda gwamnatin ta yi afuwa. A kwanakin da suka gabata majalisar dokokin ƙasar ta amince da sallamar fursunan siyasa 1,500 ƙarƙashin shirin yin afuwa ga waɗanda laifukansu ba su taka kara suka karya ba da gwamnatin ta bullo da shi. To ministan harkokin wajen Venezuela Ivan Gil Pinto ya buƙaci a gaggauta sakin hambararren shugaban ƙasar Nicolas Maduro da Amurka ke ci gaba da yin garkuwa da shi yau sama da wata guda. Yayin da yake magana a zauren taron kare hakkin bil'adama da ke gudana a birnin Geneva, Ivan ya nemi gwamnatin Amurka da ta hanzarta sakin halastaccen shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro da kuma mai ɗakin sa. To tarayyar Turai ta buƙaci Amurka da ta mutunta yarjejeniyar kasuwanci da suka kulla a bara, kwanaki bayan kotun kolin Amurka ta yi watsi da galibin haraje-harajen da Trump ya lattawa ƙasashe daban-daban na duniya, a inda take ƙoƙarin kare mambobinta 27 kan tsohuwar yarjejeniyar kasuwanci da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Kwamishiniyar tarayyar Turai ta ce yana da kyau Amurka ta.
Dinga mutunta hukuncin kotu. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaida a wannan Litinin cewa haƙƙoƙin bil'adama sun fuskanci mummunan koma baya, yana mai danganta lamarin da ukubar da fararen hula ke fuskanta a ƙasashen Sudan da Gaza da Ukraine. A inda yake halarta bikin buɗe taro kan kare haƙƙin bil'adama a Geneva, ya bayyana takaicinsa kan yadda masu ƙarfi ke juya akalar gwamnatoci.